Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
To.
Kawai abin da za a yi ka ba su kuɗin su.
Ya ba su kuɗin su, ki ba su kuɗin su, ke ba su kuɗin su zaki ci.
A'a.
Da wa aka ci? Ba da ki aka ci ba?
To amma ka san a ka'ida dama dole ka auri mace sai ka ci da ita mai gida.
Ai shikenan, dan ka auro sai ka ci da ita.
Eh.
Ke sai ki zinga ziga ni nama fa zubawa kike ba. Zuba fa kike nama.
Umarninka nake bi mai gida.
Waye umarnin wa, umarnin wa? To yanzu na baki umarni ki fito masa da kuɗin su.
Umarninka nake bi. A'a, ban da shi.
Ye?
Wallahi ban da shi. Ni iyakaci ka dan bani dan abin cefa ne in na yi baki in ba su, abin da na sani kenan mai gida.
To shikenan.
Amma duk inda kuɗin su yake ka fito musu da shi, sai ka ce dama ajiyewa kai ba cinyewa kai ba.
Abin da nake so da ki, ki je wurin babbanki, gonakin da na baki kuɗi aka ce ya sassaya, a sai da su, a tattaro kuɗi a kawo, a samu a mai musu, zance ya wuce.
Eh. Caɓi.
Eh.
Ni da kake bani kuɗin kake ci a sai gona, dama ai ba sayan gona nake ba.
Eh.
Ai zuwa muka yi muka riƙa cin kayan mu. Kuma kai ka gaya min mai gida. Kace banza ta faɗi kawai mu ci abin da ya kamata mai gida.
Ka eh.
Kaga duk inda kuɗin nan yake kai ƙoƙari ka fito da kuɗin nan.
Nan
Saboda kai za a kai birni, ni ba a san ni ba mai gida.
mu tare za ka yi mu.
A'a, ai ba a san mace da zama dagaci ba.
Billahi ladi. Kin jiki nan ba kike cewa ashe ni ma na zama gaciya.
Eh.
To kin da kanki.
A'a.
A nan za su zo, billahi ladi mu biyu za su kai binni.
A'a.
Nan na ajiye kuɗi a ɗakin nan.
Eh.
Ashe ɗauka kike.
Ba ce mun kai riƙa zara ba.
Ni ya ce ki nan ga zara?
Mai gida, yau za a ji mu a waje?
Ajimu.
Yau kowa zai ji abin da muke ciki?
Ajimu, gwamma ajimu a nan da ajimu Abuja.
Eh?
Eh, gwamma wallahi tare da mu tafi.
Wallahi dai ka tafi. Wallahi ba za ni ba.
To shikenan.
Ba za ni ba. Kuma wallahi in dai baka fito da al'umma kuɗin su ba, na rantse da Allah da Annabi idan ka tafi ka wuce wata 3, aure zan yi.
To shikenan. Iya.
Aure zan yi mai gida.
Kai.
Ya za ka biya ta mace?
Ai ba na bi
A'a.
na bi ba wallahi tallahi.
A'a, kakai kuka dai.
Yadda da Ubangiji.
Tun jiya nake gaya ma.
Eh.
Na ji ana ta shelan mai gari.
To.
Kowa yana zuwa wurin nan, kai me zai hana ka je ka ji me yake faruwa? Haba mai gida, dan Allah.
Ai wato ni fa ba zan fita ba.
Kai.
Idan kin ce da ni wai dagaci ya turo san kira yana ta shela. Ai shelarsa ba kiran tsohona ne ba.
Haka ne.
To ina nan akan bakana na ki shingida kuma da an jima sai in karkace in kama bacci. Dan ba zan je ba.
To Allah,
Ba wani abu fa da za a tsina na fa wannan kiran na dagaci, zancen banza ne fa.
Allah.
Allah kuwa ina gaya miki.
Amma ni dai gaskiya mai gida, dan Allah da ka daure. Ka daure, ni ba dan wani abu ba, sharrin wannan mutumin yana da yawa. Zai iya mana sharri ya ja mana duk wani abin da ba mu tunani.
To ke biki san cewar duk abin da ya yi zafi maganinsa Allah.
Haka ne.
Ta wani abin ya zo itare maka ya ta gangane ka, sha gaban ka, ya addabe ka, sako ka gaba. To ka tashi kai addu'a ka gaya wa Allah.
Haka ne.
Sai Allah ya mai da komai sauƙi.
Haka ne.
Lokacin da nake neman aurenki, ni ina nema, ana ta ɗauki ba daɗi, ana ta artabu. Kawai sai ni alwala na kama tsayuwar dare.
Kai mai gida ba ka
Na filfili nake ina ta gaya wa Allah. Kawai sai na kwanta bacci. Sai ne mafarki ga yar yakumba na. Tun da na ga yar yakumba an ɗoro mata kumbo da kayan lefe, na ce to auren nan da ni za a yi. Ai haka rayuwa take.
Baka gajiya da tsokana.
Tun da na ga yar yakumbo ta ɗoro kumbo a kan, na ce to wannan auren za a yi da ni. Kuma ni ramin budiddigi ne da kin taɓo na zaki ji huci.
To Allah za a muna abin da ya fi alkhairi, amma sharrin wannan mutumin Allah ya kare mu.
Amin. Amin amin. To ai duk sharrin dagaci bai kai sharrin barkono ba. Barkono wannan sai ka taɓa barkono, ka daka barkono, ka gama. Sai ka manta da ka dafa barkono da idanunka, da ka je alwalanka kai hannunka daman da ruwa kana gwatsa ba.
Kai,
To kuma barkono sai ce ga tsiyata na.
ikon Allah.
Ai barkono ya fi ka sharri. Ai ni kin gama na daɗa karkace ba.
Za a mana abin da ya fi alkhairi.
To jama'a, assalamu alaikum. Mun ji daɗi da kuka ansa wannan kira na mai girma dagaci. Kuma mun taru a wannan waje domin mu yi muku bayani akan mahimmancin ba da haraji. Mahimmancin haraji da kuke gani ba ƙanƙanin abu ba ne ba. Amma duk mutumin da bai san mahimmancinsa ba, bai san amfaninsa ba, to lokacin da za a ce ya kawo haraji zai da ciwo a zuciyarsa. Amma da zarar ya daure ya bayar, to abin da zai biyo baya na alheri, to mutum zai ji daɗi. Hanyoyi da kuke gani, kwalta da kuke gani, Kwalbati kwalbati da ake yi zuwa gina makarantun islamiyya ko na boko, asibitittuka da ake ginawa, da dukkanin wani abu irin su rijiyar burtsatse, kai daidai da wutar lantarki da ake kawowa. Idan ƙasa babu arziki ba za a kawo shi. Saboda haka ku daure, ku cije, ku san amfanin bada kuɗin haraji. Ita kuma gwamnati za ta yi ƙoƙari in kun biya kuɗin haraji ta ga ta yi muku amfani da shi a inda za ku ga amfaninsa. Ƙasashen duniya da suka samu ci gaba, wanda kuke ganin sun fi mu ci gaba, ba su da komai, harajin nan dai shi ya riƙe su. Sun yarda su ciri haraji su bayar, kuma gwamnatocinsu sun yarda su yi musu aiki da wannan harajin. Jama'a, a yanda duniya ta kasance yanzu, tattalin arziki kullum yana yin ƙasa. In muka yi wasa muka saki, to albashi ma da za a biya ma'aikaci sai mun nema mun rasa, ba ma ta batun maganar ma a zo a yi mana wani aiki na ci gaba a rayuwa ba. Kuma shi harajin nan da kuke ganin sa hawa hawa ne.
Sun sani.
Idan misali kamar mu nan a karkara da muke ba mu da komai da ya wuce mu je mu noma, to mutumin da zai noma eka 10 dole harajinsa zai fi na wanda yake da karamar gona. Saboda haka
Kaɗan takaita bayani saboda ko jana'iza bakin kasuwa za mu je.
To To Allah ji kan musu.
Duk gaba ɗaya mun tafiya. Yau eh, takaita takaita.
Saboda haka muna fatan daga wannan bayani ba ma sai an je an ce kawo haraji ba, za ka tako kafa ya kafa ka zo ka nemi masu karɓar wannan haraji ka miƙa musu.
Yalla bai, na magana. Bismillah, billahi, hada min inda Allah. To ina matsayin kuɗin harajin da muke ta biya na kullum? Shi kuma aya yake?
Kullum?
A ƙwarai kuwa.
Da Allah ka zauna, da Allah, da Allah ka zauna.
Ina zuwa.
Da Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah ka zauna mana. Haba da Allah, an zo daga mundi kuma mutane za ku zo ku.
Yalla bai, zauna ko ci gaba da
Da Allah, da Allah, Da Allah.
Kai daɗe. Ai da ka ƙyale ni sai na zauna.
Da Allah zauna, da Allah.
Zauna, zauna.
Ya an yi baki sai kun kunyata mu.
Zauna da ni.
Zauna, da Allah.
Bawan Allah.
Dan Allah ka zauna.
Bawan Allah.
Haba da Allah.
Bawan Allah.
Haba da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi Kace kullum.
Zan gaya maka halin, zan gaya maka su waye wa'annan. Kafin alfajir ke to suke sallah asuba. Wa'annan a garin nan tashin hankali suke nema. Gwamnati ku to da ka tona kanka. Kan alfajir ke to suke sallah asuba, wallahi tallahi na kiyama magana.
Shi harajin nan ana biya ne sau ɗaya a shekara ko a wata. Sannan ga mutumin da ake karɓa haraji a gurinsa kullum, sai wanda yake yin sana'a ta tafe, wanda yake yawo.
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Dan dai magana ake akan shi wannan haraji. To ni akai akai ne na biya haraji sau 10, kaga kenan na biya na shekara 10 a taƙaice kenan.
Allah dan Allah baka shi ya dan Allah ya ji. Dan girman Allah ya ji.
Ka biya sau 10?
Eh.
Yalla bai.
Wa ka bawa?
Gashi nan shi yake bawa.
Ne? Ni kake ba? Ni za ka yi wa sharri? Kwaran kwatsa ta kwaran kwatso man ana ruwa?
Shamaki.
Ni za ka yi wa sharri, ranka ya daɗe, sharri zai mun?
Kwantar da hankalinka, Shamaki.
Eh?
Ji na ko
A ɗauko 60 ka dafa?
A'a, Shamaki, Shamaki, Shamaki. Ranar da muka zo nan ka ce mana ku musulmi ne, kuna kwatanta tsoron Allah. To ka dubi girman Allah, ka dubi soyayya ka tsakaninka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ga ya mana gaskiya, kuna karɓar kuɗaɗe a hannun al'umman nan taku ko ba ka karɓa?
Ranka ya daɗe, an zo gurin. Duk abin da nake na duniyan nan aka ce min Allah, aka ce min manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Idan ka ce ni ake ba ba sai na cika ma wannan ba, Allah ya tsinin albarka.
Ni dama na riga na shirya wa mutuwa. In dai za a ce min akan tafarkin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, na shirya mutuwa. Zan gaya muku gaskiya.
Alhamdulillah.
Zan gaya muku gaskiya.
Alhamdulillah.
Zan gaya wa duniya gaskiya. Ku shaida in shaida. Kai kake tura mu mu karɓo kuɗin al'umma. Ka ce duk wanda bai bayar ba, mace ko da cikinta sai an biya ɗan haraji, kai ka samu.
Bawan Allah, kuma na ji kana so kai magana.
Salamu alaikum. An zo inda ya kamata mu yi magana.
Mutumin nan mu muke ba shi haraji, ina karɓa da hannunsa.
To ba kai nake ba ruwa an za mu ɗiba a garin nan mu ɗiba yaran mu sai mu.
Wallahi wallahi wallahi
Wayo Allah ranka ne, wayo. Wai ka kashe Ka karya ni, ka karya
haka ne wallahi. Sosai haka ne magana. Ba gyara ba ne. Ba gyara ba ne.
Ba gyara
Ba ku yi magana ga wanda za ku yi magana a kansu. Kafin alfajir da keto suke sallah asuba. An yi shuru. Ana neman a wata gari.
To, ka gama?
Ni da aka zo ma ban da shi dabbobi na aka kwashe.
Ka gama? A'a. Ka gama? Miƙa mai, riƙe makamin nan.
Sata a gidanta.
Ka gama? To bari in gaya maka.
Wannan borin kunya ne.
Ranka ya daɗe.
Ta'addanci.
Magana ta gaskiya.
Mun iya ɗa ido.
Na?
Mun iya ɗa ido. Allah mai.
Ka ce me?
Mun iya ɗa ido.
Kai
Gaskiya ta fito.
Fassara me yake cewa?
Ranka ya daɗe, ina da magana. Ranka ya daɗe, wannan gawar da yake cewa za a tafi jana'iza ma sai da aka karɓi harajinta.
Magana ta gaskiya, Allah baka nasara. Gaskiya kana zalunta al'ummarka. Abu na farko kenan. Kuma kaga wannan abun, ina mai tabbatar ma duk faɗin jihar nan, duk wanda gwamnati ta kama yana zuwa na cutar al'umma da sunan haraji, to gwamnati ba ta bashi.
Ai ba cuta ake Ba cuta ake yi.
Na farko kenan. Na farko kenan.
Ai ba cuta.
Sannan na biyu, a ina hakimi ya baka dama idan ka zo kana zama da al'umma ka riƙa zama da makami? Wannan ya nuna cewa ko da yaushe zaka iya zarowa ka aikata offense.
Haka yake
Saboda haka mu a matsayin mu na masu kula da harkar haraji ga kuma hukuma a tare da mu. Ofisa, ina ganin babu makawa za mu tafi da mai.
A ai kam ya cancanta.
Amma kafin nan, duk mutumin da ya ce ka bashi haraji, to in ka bashi ya baka shaida cewa ya baka takarda cewa ka biya haraji.
Kada ku ƙara ba kowa haraji.
Sannan bayan da haka kuma ya zamo cewa ina zuwa Ina zuwa tukunna kafin kai taka magana.
Ina da magana.
Sannan kuma ya nuna maka shaidar cewa gwamnati ta yarda cewa ya zaga karɓi haraji, cewa ma'aikacin karɓar haraji ne.
Wanda muka bayar fa?
A'a, ai zai fito da shi.
Za a ɗau mataki.
Duk za mu ne, kowa dai ba san abin da ya bayar ba.
Akuyoyi na.
Bari in yi ne.
Ba wani da za ka yi.
Ranka daɗe. Kana ji? Shi wannan ai da shi aka ci ana karɓar haraji. Ko ɗan uwanka ko babu.
Ga waki.
Au, to.
Ni shi kenan.
Ni me na yi?
Eh, in muka je can za ka yi bayani.
Shut up!
Idan muka je can sai ka yi bayani.
Ina da magana.
Ba ni da lafiya. Al'umma ko ne shaida ba ni da lafiya. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ba ni da lafiya. Ba ni da lafiya.
Can dai. Can.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.